Bahaushe shirin gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata 13 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Yuli shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta zargi gwamnatin tarayya da yunƙurin rusa shirin su gabanin zaɓen 2027 da ke tafe. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, ya ce gwamnatin tarayya ta yi wani zaman sirri da tsaffin shugabannin jam'iyyar wanda suke ganin hakan matsayin barazana a gare su. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Yobe ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Adamu Maina Waziri ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC. Adamu Maina ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar ADC jiya Litinin, wanda ya aikewa da ofishin jam'iyyar na mazaɓarsa da wasiƙar hakan a Potiskum ta jihar. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. Wike ya bayyana haka wani martani da ya yi kan kalaman Obi, wanda ya ce zai tsaya takarar shugaban ƙasa domin shi ya fi cancanta da ya zama shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen 2027 da ke tafe. Jami'an sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun samu nasarar lalata sansanin 'yan bindiga tare da babura a jihar Taraba. Mai magana da yawun dakarun Ola Badunde Oni ne sanar da haka, wanda ya ce sun samu labarin wani fitaccen ɗan bindiga mai suna Mojo na tattara a wajen, wanda hakan yasa suka kai musu hari a ranar 5 ga watan Yuli da muke ciki. Rundunar sojan saman Najeriya ta samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram da dama a jihar Borno. Mai magana da yawun sojan saman Ehimen Ejodame ne bayyana haka, wanda ya ce harin da suka kai tsaunin Mandara sun samu nasarar hallaka da yawa daga cikin mayaƙan. Baki ɗaya takaitattun labaran kina madin kwa da kwa, suna na Bakar Murtala Ibrahim yake cewa mun lafiya.